أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hafiz Muhammad Shuwaki. Zan ansa wata tambaya ne da wata baiwar Allah ta turo mana akan matsalar shaye-shaye, wanda shaye-shaye ya zama ruwan dare. Ga abin da take cewa: malam, ‘ya'yana kullum sai sun yi shaye-shaye, don Allah a taimaka mu. Ni kuma sai nake ce mata, ke da kike ji na ko kika turo, wato da izinin Allah zan baki abin da inda kika aikata shi ‘ya'yanki za su daina yin shaye-shaye kwata-kwata. Ba ma ke kaɗai ba, har da sauran ‘ya'yan musulmi waɗanda suke shaye-shaye da suke ta tambaya ta, suke ta turo tambayoyi akan maganin hana yara shaye-shaye. To gashi zan faɗa. Muddin kika yi wannan abu da na faɗa, da izinin Allah, wato ‘ya'yan za su shiryu, za su daina wannan shaye-shaye. Da farko ki nemi ruwan Zamzam. Dama maza Allah ya ce ma'u zamzam lima shuribala. Ruwan Zamzam waraka ne ga duk mutumin da ya sha, waraka ne ga duk mutumin da ya sha shi akan wata buƙata. In an nemi ruwan Zamzam, sai a rubuta wata aya da zan faɗa kafa 70. Wanda baya rubutu to ya karanta ayar ya hura a cikin ruwan kafa 70. Ga ayar da za a karanta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wal lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu illa ma zakaitum wa ma dhubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlami dhalikum fisq. Al yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wa khshawni. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin li'ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Wannan aya za a karanta kafa 70 a hura a cikin ruwan Zamzam, ko kuma a rubuta ta a allo ko a takarda a wanke da ruwan Zamzam. Idan an wanke da ruwan Zamzam, ya za a yi da shi? Sai ki ɗauko wannan ruwan aya, sai a samu abinci a dafa abinci da shi. Idan an dafa abinci, sai a raba abincin gida huɗu. Kaso uku sai a sadaukarwa da mabukata wannan abincin su ci. Kaso ɗaya kuma sai a bawa masu shaye-shayen nan su sha, ko namiji ne ko mace ne ya ci, ko magidanci ne yake yi a bashi ya sha. In Allah ya yarda zai daina wannan shaye-shaye gaba ɗaya. Amma wannan za a riƙa 70 70 sai an yi kwana 7 ana yi. Za a fara ranar Juma'a, a yi Asabar, a yi Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ana yin shi kenan. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shaye-shaye ya zama sai dai ya zama tarihi ga wannan mutum. In kuma aka yi masa wannan bai daina ba, to a tuntuɓi lambobin nan, sai mu ƙara ba da shawarwari, mu tambaya mu ji yaya aka gudanar da abubuwan. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine ƙarshen wannan tambaya. Wannan gidan TV Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya bunƙasa shi. Mu kuma da muke ta wannan ƙoƙari da 'yan jaridu da masu ɗaukar bidiyo da kyamarori duka, duk buƙatunmu Allah ya biya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.